Bahaushe ya ce an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su ƙarfafa yaƙini da imaninsu domin sabuwar shekara ta 2025 cike take da ɗimbin alherai da ba su misaltuwa.
Zamani ya wuce, lokaci ya kau da mutanen ƙasa za su yadda su amince da kalaman shugabansu. Saboda haka mu dai mu gani kawai, mu gani, ba maganar a ga mana ban gani a ƙasa shine kawai magana.
Gaskiya wannan shekara da muka yi bankwana da ita, mun samu ninkin ba ninkin koma baya in muka kamanta da nasarorin da muke ganin an samu.
A yayin da shugaba Alassane Ouattara na ƙasar Ivory Coast ya shelanta wa duniya cewar a wannan sabuwar shekara sojojin ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka za su tattara komatsansu su bar musu ƙasa. Ana ci gaba da samun musayar yawu tsakanin wasu ƙusoshin siyasar Najeriya kan zargin shugaban ƙasa Tinubu da haɗa kai da Faransa domin ba ta sansanin sojoji a wani yanki na jihar Borno.
Mu dattijan Arewa muna ɗaga muryarmu muna cewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya.
Jagororin tafiyar Kwankwasiyya a Kano sun ce duk masu ganin baiken madugun Kwankwasiyyar a siyasance maƙiyan Arewa ne, domin duk Najeriyar babu wanda ya kai shi nagarta da cancantar hawa kujerar shugaban ƙasa.
Duk Najeriya ba a samu wanda yake kishin ɗan adam ba kamar Kwankwaso. Duk arewan Najeriya ga mu wanda ya promoting ɗin education fiye da shi. Duk ya fi cancanta.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sabuwar shekarar 2025 za ta zo wa 'yan ƙasa da ɗimbin alherai. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin saƙonsa na sabuwar shekara ga al'ummar ƙasa. Yana mai cewa gwamnatinsa za ta cika alƙawuran da ta yi wa 'yan ƙasa tare da mayar da mafarkin muradansu zuwa gaskiya. Jagaban ya ce alamomi daga matakan da suke ɗauka domin yi wa tattalin arzikin ƙasar garan bawul suna haska gobe mai kyau ga ƙasar nan. Farashin litar mai yana sauka a hankali a hankali, sannan gashi ana samun haske a harkokin cinikayyar kasuwannin duniya. Asusun ajiya na foreign reserve yana tumbatsa, sannan kuma naira tana ƙara samun tagomashin daraja akan dalar Amurka, wanda duk hakan ke nuna cewa ana samun ci gaba. Babban ƙalubale a wajen 'yan Najeriya shekarar da muka yi bankwana da ita shine tsadar kayayyakin masarufi, wadda su ma shugaban ƙasar ya ce a wannan sabuwar shekara gwamnatinsa za ta yi aiki tukuru domin bunƙasa noman abinci, wanda hakan ne zai karya farashin kayan abincin a kasuwanninmu. A dunkule dai, ta fuskar hauhawar farashin kayayyaki wato inflation, shugaba Tinubu ya ce zai tabbatar ya rage matakinsa daga kaso 34.6 da yake kai a yanzu ya sauko zuwa kaso 15 cikin 100. Shugaban ƙasar ya ce da aiki tukuru da kuma ɗauki daga Ubangiji, gwamnatinsa za ta cimma wannan nasara tare da kawo sauƙi ga dukkanin 'yan Najeriya. Sai dai kuma masu bibiyar al'amuran yau da kullum irin su Comrade Isa Tijjani sun ce kalaman shugaban ƙasar babu komai a ciki na burgewa, domin dai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa.
Na gaya maka cewa idan aka ce Dangote Refinery na yi, Port Refinery na aiki, kuma yanzu ana maganar wurin refinery ma ta fara aiki, tabbas ko duk dabara, duk wayo, duk abin da za a yi, dole sai farashin mai ya ragu. Amma zamani ya wuce, lokaci ya kau da mutanen ƙasa za su yadda su amince da kalaman shugabansu. Domin an ce da kare ana ke a gidanku ya ce an gani a ƙasa. An yi alkawarin, an yi kayan ta Alhaji Halilu Ahmed Getso, an yi alkawarin, an yi kayan, an yi alkawarin, an yi kayan, yanzu ya zama babu alkawarin, babu kayan. Saboda haka abu ne mawuyaci mutane su yadda da abin da shi shugaban kasa ya faɗa, in dai ba gani suka yi akar cewa an tafiyar da abubuwan nan kamar yadda suka faɗa ba. Saboda haka su tsaya, mu dai kan mun riga mun da ku. Saboda haka mu dai mu gani kawai, mu gani, ba maganar a gaya mana ba, mu gani shine kawai magana.
Comrade Isa Tijjani kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya. Wadda a wannan gaba za mu ji tsokacin masana tattalin arziki da hanyoyin sarrafa kuɗaɗe da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya fayyace mana hanyoyin da aka samu ci gaba da kuma koma baya a shekara ta 2024 da muka yi bankwana da ita.
Muka kalli maƙudan kuɗaɗen da Najeriya ta samu daga ɓangaren ɗanyen mai da ta siya, daga ɓangaren kuɗaɗen tallafin mai da aka janye ake tara su, daga kuɗaɗen harajin kayayyaki, daga ɗimbin basussukan da Najeriya ta ciyo, to gaskiya wannan shekara da muka yi bankwana da ita mun samu ninkin ba ninkin koma baya in muka kamanta da nasarorin da muke ganin an samu. Talauci dai ya daɗu a Najeriya, rashin aikin yi daɗuwa ya a Najeriya. Wutar lantarkin nan sau 12 a cikin wannan shekarar tana samun matsala. Abinci tsada yayi a Najeriya. Dukkanin matsalolin da muke fama da su na tattalin arziki a Najeriya daɗuwa suka yi, amma wannan baya nufin mu ce kwata-kwata babu wata nasara da aka samu. Na ɗaya, idan mun kalla za mu ga matatun man mu a cikin guda huɗu, biyu sun soma aiki, ta Port da ta Warri, wannan nasara ce. In mun kalli kuɗaɗen shigan Najeriya a iya watan Jun na shekarar da aka yi bankwana da ita, ya kai tiriliyan 9 har da biliyan 100, daɗuwa ya yi. Asusunmu na ƙetare ya daɗu ba kamar shekarar da ta gabata ba. In mun kalli zuba hannun jari, duk da wannan bincike ya nuna cewa akwai saɓanin alƙalima, amma dai in mun kalli alƙaliman da gwamnati ta fitar a watan Oktoba, to an samu ƙaruwar zuba hannun jari da kimanin dala biliyan 30, shi ma ci gaba ne. Wannan doka ta mafi ƙanƙanta albashi da aka sa wa hannu aka soma aiwatar da ita, shi ma ci gaba ne. In mun kalli man da Najeriya take haƙowa, za mu ga shi ma ya daɗu in ka kamanta da shekarar da ya gabata. Za ka ga cewa ka ɗauki mas'ala ta ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu da aka tabbatar musu a watan Julai na shekara ta 2024, shi ma ci gaba ne. In ka kalli kuɗaɗen da Najeriya a kowane wata take ɗiba daga abin da ta samu ta biya bashi, shekarar da ta gabata ana ɗaukan kaso 97 ne, to yanzu ya ragu ya koma kaso 68. Kaga shi ma ci gaba ne wannan. Ga wannan abin da aka bujiro wa ɗalibai na ba su rancen kuɗaɗen makaranta. Saboda haka muna fata gwamnati shekarar da za a shiga a tsaya a yi gyare-gyaren da za su sa tattalin arzikin Najeriya ci gaba da numfasawa.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Najeriya dai, kamar yadda kuka sani, shugabanta Jagaban ya shiga komar zargi dumu-dumu akan haɗin kan ƙawance da yake yi da Faransa, wanda har shugaban mulkin soji na jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani ya ce mazajen kuɗaɗen da Tinubu ya karɓo daga Faransa domin ƙulle-ƙullen makirci ga ita Nijar da kuma arewacin Najeriya, asirinsa ya gama tonuwa ta fuskar tsaro. Wannan zargi, idan ba a manta ba, ya janyo ɗumamar yanayin siyasar, inda manyan arewa da dama suka magantu suna masu bayyana damuwa akan ringidi-ringidi da ke faruwa tsakanin shugaban na Najeriya da gwamnatin Faransa. Kamar yadda kuka ji, gabar da Najeriya ke yaukaka alaƙa tsakaninta da ƙasar Faransa ita ce gabar da ƙasashen Afirka da dama ke yasar da ƙwallon mangwaro suna hutawa da ƙuda, wanda ko a safiyar yau mun ji shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara yana fayyace ƙudurin gwamnatinsa na fatattakar raguwar sojojin Faransa da suka rage a ƙasarsa, inda ya ce daga wannan sabon wata na sabuwar shekara sojojin za su tattara komatsansu su bar musu ƙasa. Alassane Ouattara ya ce su ma nasu sojojin a yanzu sun kawo ƙarfi ta fuskar ƙwarewa da sanin dabarun yaƙi da kuma tsare kan iyakokin ƙasa. A don haka ba sa buƙatar wani burbushi na sojojin Faransa su ci gaba da yi musu mulkin mallaka ta bayan fage. Idan har hakan ta faru dai, ana iya cewa Ivory Coast ɗin ta bi sahun abokanan burminta irin su Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Nijar. Shin ko akwai wani darasi abin koyi dangane da wannan lamari musamman ga ƙasa ta Najeriya? Bari mu waiwayi tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Farfesa Usman Yusuf, wato dattijan Arewa mai fafutukar samun gyara a da'irar mulki.
Duk inda Faransa take, daga Chadi, Central African Republic, Mali, Niger, Burkina Faso, duka babu zaman lafiya. Duka babu zaman lafiya. America tana da babban filin jirgin drone a nan Agadez. Me yasa ba su kawo musu zaman lafiya ba? Me yasa ba su sa jari ba a ƙasashen? Ai suna da ma'adanan ƙasa a Niger, uranium wanda Faransa ta yi ta ɗiba, tana ta ɗiba duk shekarun nan, Niger ba su ga komai ba. Niger babu wuta, amma duk sun kwashe wayannan sun kai. Kuma ba su ganin abin da aka saida. Abin da za a zo a yi mana kenan Najeriya, mu ne mu Faransa. Babu abin da ya haɗa mu da Faransa, ba mu da alaƙa da Faransa, ba mu da yaren Faransa, ba su suka zo suka yi mana mulkin mallaka ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba. President Bola Ahmed Tinubu tsakanin shi da Macron sun je suna kuskus. Bai tuntuɓi kowa ba, bai tuntuɓi majalisa ba, balle al'umma, balle dattijai ko malamai ko sarakuna. Duk shi ke zagaya yana wannan abun suna kuskus. Ƙasar nan yanzu, gwamnatin nan da ake gwamnatin demokrasiya ce, gwamnati dole ta buɗe abu a bayyane. Dalilin da muke hankalinmu a tashe, mun ga yadda Faransa take duk a jihohin da ƙasashen nan. Muna zaton Faransa za ta zo nan ta haƙe gwal a Katsina ko a Zamfara ko a abin nan, ta tashi ta tafi, a zauna lafiya ƙasar nan. Kaga duk su Lakurawa nan, su Boko Haram, su waye, duk suna da hannu ciki. Sannan wai mu dan shugaban ƙasar mu kawai ya zo ya ja mu mu tafi, sannan ba mu tambaya. Mu abin da muka ce Arewa, ka tuna sadda aka yi juyin mulki a Nijar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ko wata 3 bai yi ba ya ce a za a je a yaƙi Nijar. Kuma ka tabbata cewa Faransa ta ce mashe je wannan abu. Abin da muke cewa mu da tijan Arewa, muna ɗaga muryarmu muna cewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba kowace ƙasa ko nawa ta sa ta shigo mana ta haƙi ma'adinanmu.
Farfesa Usman Yusuf kenan, guda cikin dattijai da ke fafutuka domin gyara makomar Arewa ta fuskar mulki. Idan ana dara, Bahaushe ya ce fidda uwa ake. Maganar Arewa da inganta makomarta dai ba za a taɓa raba ta da 'yan siyasar yankin ba, musamman ma waɗanda ke fitowa takarar shugabancin ƙasa. A kwanakin nan dai an sha kace na ce game da yiwuwar haɗa kai tsakanin manyan 'yan takara irin su Kwankwaso, Peter Obi da Atiku, wadda shine kurin motsin da wasu ke ganin zai iya zama silar kifar da gwamnatin APC. To amma bayan ƙaryata raɗe-raɗi na cewa an cimma matsaya tsakanin Kwankwaso, Atiku da Obi da shi jagoran Kwankwasiyar yayi, ya gamu da raddi daga ɓangarorin 'yan siyasa da dama kan shi ma tashi nagartar a siyasance, inda wasu ma ke ganin cewa babu komai na kishin Arewa a wajen Kwankwaso, kuma sannan ba shi da nagartar shugabanci da har Arewa za ta samu makoma idan an sa shi a gaba, musamman ma ganin cewa shi kullum sai dai a bi shi kamar ya fi kowa tsarki na siyasa. To sai dai kuma a wajen 'yan Kwankwasiyya na gidi irin su Alkali Sanusi Abdullahi Dala, duk Najeriya fa ba a yi mai kishin talakawa irin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Ai Kwankwaso a matsayin takarar shugaban kasa, ai tun daga 2015, daga sanda ya sauka daga gwamna a jihar Kano, ba wani ɗan takarar shugaban kasa da ya fi shi cancanta. Wannan abu da kuke farfaɗa hasada ce kawai da rashin sanin mecece ma siyasa. Duk mutumin da isan siyasa yake buga katin siyasa a Najeriya ko Afirka ya san Kwankwaso ya cancanta ya zama shugaban kasa. Ba wai san kansa yake yi ba, ba wai kumbura hanci yake ba, ba kumbura kansa yake ba, cancanta yi idan aka duba CV ɗinsa a siyasance. Duk mutumin da ya gwamna sau biyu a jiharsa shekara 8, ya yi minista a ƙasarsa na tsaro, ya special ambassador a wata ƙasa Dafur. Kwankwaso izo yi memba a Niger Delta Development Commission, inda duk dukiyar Najeriya take can. Ai ƙarya ne a ce wannan bai cancanta ba ai. A shekaru ya kai yanzu 68. A academic qualification doctor ne shi, kuma injiniya ne, ina da profession right from the word go. Ya kamata ku daina kumfar baki, ku daina numfashin da ba shi da wani amfani. Yau ɗan jihar Kano, ɗan Northwest, in bai gode ya Kwankwasa ba, in bai bai Kwankwasa haɗin kai ba, to bai ma san ma siyasa ba shi. Kuma baya kishin Kanan, kuma baya kishin arewacin Najeriya, ƙarya ne. Duk Najeriya ba a samu wanda yake kishin ɗan adam ba kamar Kwankwaso. Domin kuwa burinsa ya promote ɗin education. Kwankwaso ne ya fara tunanin promoting ɗin yara. Kwankwaso ne ya fara gine-ginen primaries Kano da secondaries a Kano. Kwankwaso ne ya yi Wudil University. Kwankwaso ne ya yi Northwest University. Haba, ya kamata mu dawo hankalinmu. Ya kamata.
Mata mai kishin arewacin mu ba Kwankwaso haɗin kai inda gaske muke yi, saboda ya zo da abubuwan da wani gwamna bai zo da shi ba. Duk arewan Najeriya ga mu wanda ya promoting na education fiye da shi. Don haka ya kamata ku haɗa ƙarfe da ƙarfi, mu 'yan Kano da 'yan arewa, mu ba Kwankwaso goyon baya ya zama shugaban ƙasa. Duk ya fi cancanta. Yanzu da aka yi zaɓen tumun daren na APC na Bola Asiwaju, me ya haifar da 'yan Najeriya yanzu? Mutane gashi yunwa suke yi, akan yunwa suna mutuwa, ana bin layin abinci palliative ana mutuwa. Ji Samson ko shi kansa Atiku ne hakan za a yi, domin ba mai experience ba ne ba shi Atiku. Saboda rashin hangen nesansa a siyasa, ya yadda Kwankwaso ya sulaɓe masa, Peter Obi ya sulaɓe masa, yadda Wike, barista Wike ya sulaɓe mashi. Haba da Allah, ina basira take a nan wajen? Waɗannan pillars ka yadda su sulaɓe maka, kuma yanzu ka zo ka ci kana san su, ai sun maka nisa. Kawai mu tara hankalin mu mara Kwankwaso baya ya zama shugaban ƙasa. Ku ga rapid development da za a samu a Najeriya.
Alhaji Alkali Sanusi Abdullahi kenan, jigon siyasa a Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano. Irin wannan tunani ya sanya wasu ke ganin cewa an samu ɗa mai kamar uba, wato dai mulkin gwamna Abba Kabiru Yusuf a Kano ya saje da bukatun al'umma irin yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi, kamar yadda Nafi'u Ibrahim Sharaɗa ke shaidawa duniya.
An aje ƙwarya a gurbinta domin al'ummar jihar Kano suna alfahari da kai a matsayin gwamnan su tsayayye zaɓaɓɓe, wanda duk abin da suka zaɓe ka kayi musu kayi, domin maganar mawaƙin mu ma da yake cewa Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi, abubuwan da baka faɗa ba ma a yayin yaƙin neman zaɓe mai girma gwamna kayi su, bayan abubuwan da kai alƙawari ka cika. Wannan shine dama ɗabbaka ɗariƙar Kwankwasiya, shine aikin jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wasu na ganin kamar farfaganda ce kawai cewa kuka ma wai kun ma zo da nufaƙa kawai da rushe-rushe da kuma cire rawani a jihar.
To yanzu Alhaji Aminu, in ka kalli jihar Kano, jihar Kano ta ɗau haske. Mataki na farko kenan, an tsabtace Kano wajen shara, an kwashe ta, wajen gyaran makarantu, an gyara makarantu primary, secondary, polytechnic, tertiary institute, har jami'o'i a jihar Kano. Mai girma gwamna ai a shekara 2 ba kaɗan da ya a jihar Kano. Wallahi ba wai dan ni ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, ina yawo jihohi daban-daban, kalli wasu jihohin dry, amma jihar Kano alhamdulillah 'yan jam'iyya ana taimakon 'yan jam'iyya, ana taimakon al'ummar gari, aiki ba dare ba rana. Mai girma gwamna, ko yanzu titin da yake kusa da kuna na san da fitilu. Mai girma gwamna ya haɗau aiki ba dare ba rana, kuma duk abin da za a yi a jihar Kano domin ci gaban al'ummar jihar Kano muke yi. An inganta kasuwanci. A nan nake ba mai girma MD Karota Faisal Mahmud Kabir, wannan bawan Allah, mai girma gwamna masoyinka ne, masoyin al'ummar jihar Kano ne, domin kullum aikin da yake yi a jihar Kano yana gaya wa 'yan Karota nan cewa ba mu zo gwamnati domin musguna al'umma ba, mun zo gwamnati ne domin mu inganta tattalin arzikin jihar Kano, mu inganta ci gaban jihar Kano.
Amma idan musguna al'ummar da ake a yanzu ma ake cewa za a kakaba haraji ga masu tuƙin adaidaita sahu.
Wannan maganar babu ita, babu dalilinta, domin mai girma MD ya tabbatar mana da cewar wannan maganar ba daga hukumar Karota take ba. A nan nake ƙara yabawa mai girma protocol Abdullahi Rogo, mai kanan Kwankwasiya, masoyin jagora, masoyin Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba dare ba rana suna ba mai girma gwamna shawarwari domin a taimaki al'umma, da shi da ɗan majalisar mu na tarayya Injiniya Sagir Koki. Wallahi duk wanda yake ƙaunar mai girma jagora Injiniya Rabi'u Amo, mu ma muna ƙaunar sa, muna tare da shi.
Matashi Nafi'u Ibrahim kenan, coordinator Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano. Haka ma lamarin yake a wajen Janaidu Ibrahim daga yankin Kano ta Arewa, yana faɗin nagartar mulki da jagororin su ke gwadawa ta isa hujjar su ƙara kaiwa bantansu a zaɓe mai zuwa, duk kuwa da ƙarfi da ake ganin cewa APC na da shi a wannan yanki nasu.
Yau ga jihar Kano fitilu a tituna ko'ina, ga 5 kilomita ko'ina, ga harkar ilimi, musamman yara ƙanana 'yan firamare, mai girma gwamna ya gina musu block block sababbi, aka zo aka zuba kujeru. Kujerun nan kana shiga aji kowanne za ka ga kowanne yaro yana zaune yana jin daɗi, yana nishaɗi, yana ɗaukar darasi bisa jajircewa na mai girma gwamna. Kuma duk wannan ya samu ne saboda biyayyarsa wannan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya, ɗanka ne wannan, ya biyo halinka.
Amma ba a ce dodorido ba ne ɓangaren ilimin ma cewa kuke kyauta, ashe kuma ba kyauta ba.
Ai yanzu zaka tabbatar da cewa jihar Kano ta samu tsayayyen gwamna, domin shi ne ya fi mai da hankali akan harkar ilimi. Ilimin jihar Kano ya bambanta da sauran jihohin Najeriya. A yanzu nake tabbatar maka da cewar ana gyara makarantu kuma ana gina sababbi. Yanzu ma mai girma gwamna ya mana albishir na cewar za a dawo harkar asibitittuka. Yadda Da aka gyara makarantu su ma za a gyara su domin a samu lafiya, sai da lafiya ake yin komai. A nan nake son in yaba wa mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo, Comrade Lawan Najume, wannan abu da kake yi bisa tsari na doron demokuraɗiyya da kuma ɗaukar hali irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna maka godiya bisa namijin ƙoƙari da kake yi wajen hidimtawa 'yan ƙaramar hukumar Kabo. Ina gwamnan Gandu, gwamnan Gandu mai al'umma, gwamnan Gandu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna, muna roƙonka ka jawo mutumin nan kusa da kai, domin wannan mutumi fa ba fa wai iya wannan mukamin wai ko wani abu, a'a. Mai girma gwamna, wallahi wannan mutumin masoyinka ne. Duk wanne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ka riƙe shi, to ka riƙe shi, domin shi ma daga gidanka yake.
Junaidu Ibrahim kenan, ɗan Kwankwasiya daga yankin Kano ta Arewa. Kafin manaɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso domin ɗaukar kalaman Jinjir Court Sabuwar Mandawari, wanda ya shigo yana faɗin cewa sabuwar shekara za ta zo da sabon alheri ga mutanen yankin, kamar yadda ɗan majalisarsa na tarayya Honorable Idris Ɗankawu ya bashi sallahu.
Yau fa magana da ake shekara 2 akan kujerar mulki, kuma mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe, shine muka zo mu bada sako. Honorable Idris Ɗankawu ya ce a ƙara yin haƙuri, insha Allahu wannan January din, insha Allahu mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso akwai empowerment kala-kala, kuma za a sallami 'yan jam'iyya da yardar Allah.
Cewa suke an daɗe ana gafara sa ba a ga ƙaho ba, haka ba za a yi ta faɗa har kuma shekarun su zo masu ƙare.
Eh to ai ala kulli halin mutane wasu suna da gajan haƙuri, amma idan an yi mai haƙuri insha Allahu mu abin da yake gaya mana, mu ma da muka yi wahalar har yanzu muna nan muna ta yin addu'a Ubangiji Allah ya kawo abin da za a sallame mu a matsayin mu na wanda ma muka yi mai wahala. Shine muke sa rai insha Allahu a wannan empowerment din da za a yi, mutanen karamar hukumar Kumbotso insha Allahu he sun san bisi zaɓen tumin daraba da rana suka zaɓa, ido na ganin ido.
Amma za a iya cewa ai na gida ba su amfana ba, ta yaya za a yi ma kuma na waje su amfana?
Eh to ai mu abin da isa kullun abin da yake gaya mana mu yi haƙuri, akwai lokaci, kuma insha Allahu abin da ya ƙara gaya mana ya ce mu gaya wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso su yi haƙuri ga wannan lokaci nan, in dai har wannan lokacin insha Allahu ba a sallami 'yan jam'iyya ba kuma mutane ba su ga aikin yi a ƙasa ba, to maganar uzuri kuma ta ƙare.
Amma wasu za su ce shi ya ce ka zo ka yi wannan batu kuma ka sa wannan alƙawari da kuma sa waɗannan lokuta.
Eh insha Allahu mu mun ji daga bakinsa kuma daga bakin mutanen wanda suke a kusa da shi, saboda haka muka zo mu jaddada wa mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso lokaci yayi wanda za su ce insha Allahu abin da ake yi a wata local government din insha Allahu su ma gayi sun samu dama. Wannan shine babbar damar da muka samu insha Allahu akan Honorable Idris Ɗankawu. Kuma insha Allahu maganar da na zo in ƙara faɗa shine su wa'anda aka bawa madafun ikon a ƙaramar hukumar Kumbotso, su wa suka taimaka, wani 'yan jam'iyya suka taimaka, kuma wa suka taimakawa da za su ji sun fito wai suna cewa wai ni ina son kujerar Honorable Idris Ɗankawu. To duk matakan da aka bara ƙaramar hukumar Kumbotso ko SA ko waye ko wani jagora su fito su faɗa mana wa suka taimaka a ƙaramar hukumar Kumbotso da za su rinka ganin laifin wani mutum ƙwaya ɗaya.
Matashi Jinjir Coach kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da ke Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.